Ya fito Turai, ba mutum garin gaba. Ya fito Turai. Wai tambaya na nake da shi shine, me yasa inda Allah bai so Annabi Adam ya ci itace cikin aljanna, me yasa Allah ya halicci wannan itace? Da bai kamace Allah ya halicci wannan itace ba. Me yasa Allah ya halicci alade? Alhali ko bai so mu ci alade. Me yasa ya halicci alade? Kaga question ne ke tambaya. Ina tunda Allah bai so mu taba wanga, bai kamata ya halicci abin ba. Ka gani? Sai na ce, Allah inda ya yi su abin da yake son kawai mu bi, da ba gane wanda zai bi Ubangiji mu Allah madaukakin sarki, wanda zai ma Allah biyayya. Ba gane mutum banza, don ba gane wanda zai mai biyayya. So shi idan Allah ya yi abu biyu, ya ce yi, kaka yi, wurin da gane wani zai bi doka Allah, wani bai bi doka Allah. Ka gane ko? So shi, kamin ma Allah ya ce Annabi Adam, na gaya min, kamin Allah ya ce Annabi Adam, ya ce, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Ya ce, "Dan sanya wanda za su mamaye a kan kasa." Ambassador kenan, khalifa, wanda za su kasan na nan, su wanda za su bayan kasan. Ka gane ko? So shi aka ce Allah ya tofa daga mutum ya zo kan kasa. Bai ce ko fil ard a kasa. Kuma na kai sama, Allah ya yi mala'iku kamar kasa ta kawo mutane kan kasa. Don shi wannan ba magana ka ba ne ka ce me yasa Annabi Adam ya ci wannan abu, da bai kamata ya ci ba, da bai ci ba, da muna ba mu cikin wahala. Ka question the mentality da ke zuwa gashi. Na ce ba haka ba. Allah ya fi saka ƙarshe mutum ya zo kan kasa. So shi Allah ya yi abu guda biyu. Ka gane ko? Don Allah shi ya san future, ya san present, ya san past, ya san abin da ya faru. Ke ba ka sani. So shi da Allah ya yi itace, shaitan da ba da kare, kare ta. Shaitan ya lura shi ya ci. Ka gano? Aha. Sannan Allah ce ya sauko kasa. Shi Allah ce na kawo muku doka. Wanda ya bi dokan ya yi tsira. Wanda ya saba dokan to yana cikin hasara. Takan Allah ya kawo doka ce ciwon kaka ciwon, bina kaka bina. Saboda a gan wane ne zai bi magana Allah. So shi Allah ya kawo ya yi alade, shi yi rago. Bai yi rago kadai ba da shanu kawai. Ka gane ko? Balle ka ta cin ba sa ran ba, amma shi biyu, inda ya yi alade shi yi rago. Ko ba ko? Inda ya kare shi shanu ga sunan, ya ce ciwon kaka ciwon. Ka ruwa ko sha, amma giya kaka sha. Kuna fahimta? Aha. Shi ce ka mace, idan kana so ka aure ta, ka biya sadaki. Ka gane ko? Ka gani dangi, ka biya sadaki a baka. A yi maka aure halalinka. Amma kaka bi baya kana zina. Yi kaka yi. Shi ya je maka limit. Kaka cross wannan limit, hudud. Ka gane ko? So shi Allah ya yi haka ne saboda ganin wani da bi dokan shi. Kan to shi in kai da ka bi Allah magana dokan to kai tsira. Ko da kace kai baka bi kai dokan kai ne to kai asara. Ka gane ko? Ta tamta yana fito wurin mutum ke ne zaka choose abin da ya kamata ka choose. Kana da hankali, Allah ya baka hankali. Ya baka hankali, ke ka san mai kyau, ka san abin da bai da kyau. Muna fahimta? Ka san mai kyau, ka san mai kyau. To ke ka yi duba, wacce za ka yi, zabi za ka yi. Allah ya sa mu gane. So shi, min sharri ma khalaq, na daga sharri da abin da ya halitta. Ka gane ko? Aha, daga sharri ga abin da ya halitta. Ka gane ko? Allah ya sa mu gane. Ina musa da karatun nan, in Allah ya kai mu gobe, ina so mu yi karatu sosai wurin min sharri ma khalaq, ka mu karatu da dama da wuri. Allah ya sa mu gane. Mun sanna, mun ga su ya fi muna, ila mu da kuma Allah ya sa mu gane, mun zai. Muna roƙon Allah jannatul firdaus, mu Allah ya jannatul firdaus. Muna roƙon Allah mara lafiya cikin mu Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamun lafiya muna roƙon Allah, Allah ya kara muna. Babanmu da ya rasu jiya kenan, ya waƙa bisa sa, muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa, Allah sa ya huta. Allah sa ya wuri fi masa nan. Muna roƙon malamin kuma ba lafiya. Alhamdulillah, sai da muna roƙon Allah, Allah ya kara mishi lafiya. Allah ya kara mishi lafiya.
Karamin murya, Allah ya kiyaye mu ƙaramin murya. Muna roƙon Allah, yaran ke haifuwa, Allah ya musu albarka. Yaran ke haifuwa, Allah ya musu albarka. A cikin yayan mu wanda suka karkata, muna roƙon Allah, Allah shirye da su. Allah shirye da su. Wanda suke kan shirya kuma Allah ya tabbata kan shirya. Muna roƙon Allah, wasu kuma suna aure babu haifuwa, Allah ya ba su haifuwa. Wasu aure kuma babu haifuwa, Allah ya ba su haifuwa. Muna roƙon Allah masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Muna roƙon Allah yayanmu, Allah ya ba su ilimi mai albarka mai amfani. Muna roƙon Allah yayanmu, Allah ya ba su ilimi wanda musulunci zai ci amfani su. Yayanmu, Allah ya ba su ilimi wanda za su yi musulunci aiki. Allah ya ba su ilimi wanda za su yi musulunci aiki. Allah sa zama yaran da za su masu karanta Alƙur'ani. Allah sa yaran su zama yaran masu son Alƙur'ani. Muna roƙon Allah duk abin da zai raunana imanin mu Allah ya kiyaye. Abin da zai bar imanin ya karu Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah ƙasar mu Ghana, Allah ya ajiye mu lafiya. Ƙasar Ghana, Allah ya ajiye mu lafiya. Shugabannin ƙasar Ghana, Allah sa tsoron Allah zukatansu. Shugabannin ƙasar Ghana, Allah sa taushin talakawa zukatansu. Muna roƙon Allah, akwai wanda ke kira kowane lokaci, muna roƙon musu addu'a. Ko kowane kan manta da shi cikin addu'a. Muna roƙon Allah, duk addu'an da ya ce mun masa, Allah ya sa bukatarsa ya biya. A sa bukatarsa ya biya. A cikin wanga Ramadan, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode ma Allah. Sannan kuma akwai su yi alkhairi sosai, ba mu san abin da za mu ce musu ba. Duk wanda suka yi alkhairi da sauransu, masu ba da sikiri, masu ba da milk, masu ba da arziki da sauransu. Muna roƙon Allah, inda suka fidda Allah ya mai da dubu-dubu. Allah sa albarka cikin arzikinsu. Ka ga wani an sai shinkafa kotoku gaba ɗaya, wai a kawo mu wani. Wallahi, ba yi ba. Kotoku gaba ɗaya buhu. Gashi pop, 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 pop. Wa bayar. Ka gani? Zuciya ke. Ka kuɗi na nan, amma yana duban kan, no, kuɗi ga na ci ya kare. Amma na doki na yi alkhairi, wani bai kare ba, alkiyama na ci amfaninsa. Ya kawo wai a bayar. Wani kuma ya ce, "Ah, ni ban da shi, gwargwadon nake da shi, ni sugar ni kadan dan bayar, Lipton dan bayar." Wani ce, "Ah, ban da shi, amma na wani zuciya na Allah ne ya ajiye mu lafiya, shi addu'a ne maka." Duka muna roƙon Allah biya bukatan kowa. Akwai masu nema ce sun yaka, amma ni ba samu ba. Muna roƙon Allah niyyar su Allah sa sun dace. Allah biya bukatun mu duka. Muna roƙon Allah wanga aikin da muke shi ne wazi. Allah ya ba mu ƙarfin wazi. Allah ya fidda kiwiya a cikin zukatanmu. Allah ya fidda kiwiya a cikin zukatanmu. Don wazi ba aikin wasa ba ne. Tun da shi Allah ya ce mana Muhammad, "Inna sanulqi alayka qawlan sakila." Za mu jefa maka magana mai nauyi, ba kowa ke riƙa wannan magana, shine wazi. Don da yawa yanzu haka sun gani sun bari. Ka gane ko? Wannan gani yana kunya ce ya fi ƙarfi ma ce yanzu shi dai yana nan dai da digiri, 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 digiri. Amma bai zai ba da amfani. Muna roƙon Allah, Allah ya kare kawo wannan kiwiya cikin mu. Kuma Allah ya ba mu ƙarfin faɗin gaskiya. Kar mu ji tsoron kowa, Allah ya ba mu ƙarfin faɗin gaskiya. Kuma ya biya